Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu biye da mu, muna muku fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sharhinmu na yau shine ya ake verifying na airdrop mai kyau da kuma na wato na scammers. Wannan shine sharhinmu na yau. Da farko muna roƙonka, idan ka kasance sabo a cikin wannan gidan namu, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna mana ƙararrawa, sannan kuma ka danna like, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ga wanda suka kasance sabo, daga nan za ka ga rubuta subscribe, bayan ka danna shi
domin amfanar da coins ko kuma a'a domin
za ka ga ƙararrawa, sai ka danna, sai ka yi selecting all. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon namu.
Da farko mun
So kamar yadda muka saba, abin da muke fara yi shine Chrome browser, wato wannan kenan. Yadda za mu shiga Chrome browser, sai ka zo daga nan sama, sai ka yi searching Coin Market Cap. Gashi shine zaɓi na farko a nan. Wannan kowa ya sani babban waje ne wanda idan ma ba a kai coins wajen ba, to gaskiya wasu ba sa ma sa kuɗin su sayi coins a kasuwa. Sabida haka wannan waje ne wanda yake da aminci, ko in ce yake da yadda. Sai mu je kan shi direct. To abin da za ka fara yi bayan ka shigo nan shine, ga sunan kowane irin coins, duk wani coins da yake babba a duniya, wato a kasuwan a duniyan crypto, za ka same sa a cikin wannan in har ya kai coins. Kamar yadda muke gani, akwai Bitcoin, wato wanda ake kira da uwa kenan, uwa Bitcoin. Sannan kuma ga na biyu Ethereum, ga kuma USDT, ga Cardano, wanda duk wanda yake harkar crypto ya san waɗannan manya-manya ne na coins da suke duniyan crypto. Abin da za ka fara yi bayan ka gama gaba ɗaya, sai ka zo daga nan sama wajen searching, sai ka yi searching. Misali, sai aka ce maka Bakery suna ba da airdrop, sai ka ce to Bakery. Wato wanda gashi nan shine zaɓi na farko. Suna da guda biyu, amma na farkon nan su suke airdrop a halin yanzu, saboda haka da su za mu yi amfani. Sai mu shiga mu duba, sai ka ce enter. To kaga yanda kaman yanda yake kuɗin coins ɗin gashi nan yana wajen $4 ne, wanda ina ga a kuɗin Najeriya zai kai 2,000 ko dubu da wani abu. Daga nan sai kai kasa, kai kasa, kai kasa. Network namu ne ba kyau, za ku ga yana loading, kuyi haƙuri. To gashi ya kawo muku dukkan wani channels, wato kasuwanci da aka yi da wannan coins ɗin. Sannan kuma daga nan in ka dawo, in ka zo nan ƙasa, za ka ga hawan shi da kuma saukan shi da kuma trading volume nashi a 24 hours, gashi a nan. Sannan kuma market cap value nashi shi ma za ka same shi a nan, da total supply na coins insha Allah. Ga su kamar yadda ake gani, max supply nashi shine wajen miliyan 277,337,000. Ga kuma circulation supply nashi shine 188 million 11717. Daga nan kuma ga kuma Bakery, yanayin hawan shi da yayi. All time high nashi kuma, all time low sa, kaga yana 0.007567. All time high nashi kuma ya taɓa zuwa $8. To daga shi nan dai da sauran dai bayanai na wannan coins ɗin. To abin da za ka yi, sai ka dawo sama gaba ɗaya nan. Nan kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi sun rubuta cewa time to live, wato lokacin da airdrop ɗin zai ƙare, gashi nan. Sannan kuma ga yanda kake gani, Bake airdrop by Bakery Swap and Coin Market Cap, wato wajen da za ka iya samun airdrop ɗin kenan, kaga an rubuta. Sannan kuma ga sauran bayanai game da shi nan. Sannan kuma Mutanen da suka yi wannan airdrop ɗin shine mutane 58,161, sannan da sauran bayanai. Sannan kuma in kana so ka ga wasu kaman shi, wato misali wanda ma baka ji labarin ana airdrop nashi ba, sai ka zo nan check others airdrop ɗin nan daga nan ƙasa, sai ka danna kansa. To kana danna kansa, to kaga ga wayanda suke airdrop, ga Dogecoin yana airdrop, ga kuma MDEX yana airdrop, ga kuma Fitmin, ga sunan dai da yawa dai suna airdrop kamar yadda kuke gani ga su. To amma wayannan wasu sun riga sun gama, wasu kuma suna yi kan ongoing ne. Eh, wayannan ongoing ne wanda suke kan yi a yanzu kenan, wanda suke airdrop a yanzu. Sannan sai ka zo view all ongoing airdrop, sai ka duba ga sunan duka wayannan yanzu haka suna kan airdrop. Wanda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Su 11 suna kan airdrop a halin yanzu. Wanda za a ga adadin mutanen da suka yi airdrop ɗin gashi, gashi, gashi. Wato ina ganin wannan hanya yana da inganci musamman ga waɗanda suke airdrop domin hacking ko kuma domin cutar da mutum. So ina mai ba mutum shawara, idan ya ji wani airdrop zai iya zuwa ya bincika da kansa, ba sai ya yi ta wani cece-kuce a airdrop ɗin nan suna kwashe waye waye ba, a'a. Kawai abin da za ka yi, da ka ji an ce airdrop kaza yana da kaza, to sai ka zo nan ka bincika. Yana cikin wannan list ne, in baya ciki, so akwai wasu airdrop da ake iya ba da su ko da ba sa nan, waɗanda ba su yi listing a cikin nan ba. To amma ina ba mutane shawara, in ba dai ka ga airdrop da aka sa shi a nan, wanda aka suka rubuta cewa suna airdrop ba a nan, so ina ganin gaskiya ka ɗan guji wannan airdrop ɗin, saboda ta iya yiwuwa a cutar da kai akan wani abun da bai kai ya kawo ba. Wato da ka samu airdrop na ₦100,000 a kwashe sama miliyan 1, ina ga gwara ka haƙura da wannan airdrop ɗin. Amma ka ga yanzu wannan ingantattu ne, insha Allahu ba za a samu matsala ba. Duk wasu airdrop da suke nan wanda ka ga an yi listing nasu a nan, to suna yi. To na gode. Muna ƙara tunatar da ku, in ka kasance sabo ne a gidan namu, da ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna ƙararrawa, sannan kuma ka danna like, sannan ka yi share ga abokan arziki. Muna godiya.